Farko, saboda yanzu sabon zamani ne, sabon tsari aka ɗauko, ba irin tsarin musulmin farko ba, ya yanke maka alaƙa da nasu tarihin da tsarin nasu. Wa anna wifadatahu kanat tari'a fi fatarat. Wannan abin da mutane suka karɓa ya zamo yanzu ana yi, wani abu ne da ya bujiro kawai cikin ƙarnoni daban-daban da suka wuce. Wannan ya zo, wannan ya zo, sai aka fara kwaikwayon shi, aka fara shigo mana da shi, amma bai da asali daga da. Wa annahu fi alqarn ar-rabi' ashara al-hijri istaqbalatuhu dawr al-lahw wa radahat al-masarih. A ƙarni na 14 al-hijri, wato kamar shekara 100, yanzu muna ƙarni na 15 ne, to kamar shekara 100 baya, shine mutane suka karɓe shi a gidajen wasanni. Gidajen wasanni da stadium da kuma halls, wurare dai da aka gina don wasanni da sauransu, sai aka karɓi wannan salo. Thumma tasallala min ma'abidin nasara ila fariq tamthil dini. Sannan sai ya suɗaɗo, ya suɗaɗo, ya shigo ma kiristoci. Daga cikin kiristoci ma ma'abidin nasa inda suke bauta su nasarori nan suna yin irin wannan dramomi a ciki. Duk ranar Kirsimeti za a yi bikin ga Mary nan ta riƙe jariri, ga wane ne nan Joseph the Carpenter shi ma ya zo, idan su a ganin su kamar tana da miji da masu su ban gane kansu ba dai su. Shi ne Joseph the Carpenter. Ga shi ga sun samu yaro, ga shi nan, shi kuma yaron bai da uba, amma dai ga uwar shi nan ta riƙe shi ana murna. To sai a yi irin wannan wasan kwaikwayon cewa ga shi. Sannan a TV duka su za a yi ta sawa. Wannan gashi an haifi sabon yaro wanda ya zo ya ceci duniya, shi ne wannan. To yau ranar haihuwan shi ne, da haka ana ta wasan kwaikwayo ana tuna da shi. Su sun daɗe a cikin irin wannan duniyan da irin wannan tunanin. Kai ya fa kai ga cewa mu fa a cikin tashoshin watsa labaranmu na TV fa ranar sallah, fim ɗin Kirista suke sa mana ranar sallah na tarihin Annabi Musa. Tsawon zamani fim ne na Kirista, a cikin coci aka yi shi dan nasu Kirista, dan nasu addinin da littafansu na tarihi aka haɗa fim ɗin. Amma wai tun da dai gashi dai an ga ana maganan Ƙaruna da Hamana, an yi maganan gini ya tafi zai je ya haɗu da Allah kamar yadda duk ya so wani Ƙur'ani, an buga sanda a ruwa, ruwa ya buɗe. Waɗannan sai musulminmu ne ko ya ne oho suka yi zaton duk ɗaya ne, sai su riƙa sawa. Amma inda za ka karanta gabatarwa, ka karanta bayanin, duk za ka ji na Kirista ne wannan, ba wanda da alaƙa da musulmi. Amma kuma ran sallah shi ake sa mana. Ban sani ba ko har yanzu, dan ban jin sun daina ba. Eh, ban jin sun daina ba. Har yau na Kiristan ne dai shi ake sa ranar abin nan. Kaga wannan yana nuna alaƙar addinan ta gefen wasan kwaikwayo, wanda yake ba namu ba ne, nasu ne. Shi yasa ma mu dan ba mu da su ma kwanan nan muke ta yin namu, tunda komai sai an samu na musulunci. Yanzu har ƙwallon matan musulmi ma an samu. Wannan ci gaban musulunci ne a ƙwaƙwalwansu. Nan gaba za a yi zaɓen sarauniyar kyan musulmi na musulmi, wanda ƙasashen musulmi za su yi rijista su riƙa yi. Irin mai gidan bikin nan zai iya haɗa. Wannan zaɓen sarauniyar kyau ne na musulmi kawai. Gudunmawar da zai ba musulunci kenan. Wanda zai taimaki addini sai ya samu ahalin addinin ya ce, ku ne Allah ya sanar da ku addinin, yaya ake taimakon wannan addini? Ina da kaza da kaza da kaza, me zan yi in taimaki addini? To amma ba za a yi haka ba, sai mutum da kwakwalwar shi fa ya zayyana ma kanshi shi kaza zai yi. Wannan gudunmawa ne da ya ba addini. Yanzu akwai waƙoƙin Amurkawa na musulunci. Eh, wannan su gudunmawar da suke ba addini kenan, suna yaban Allah a ciki.
Tunda sun ga mawaƙan rege suna yaban abin bautansu. Kuma su abin bautan nasu ma ba na ganewa. Wani shugaban ƙasa ne na Ethiopia na wani shekara, shi suka zaɓa ya zama musu abin bauta. Tunda suna yaban shi, yaya su kuma ba za su yabi nasu Allah ba su ma? Suka kawo nasu rawa da kiɗan sun kuma suna yaban Allah, su ma nasu gudunmawan addinin kenan. Duk wanda ya yi ma addini gudunmawa ba ta hanyar da ya turo manzo ya koya mana ba, wannan ba gudunmawa ba ne, ya daɗa lalata addinin ne, ya daɗa rikita addinin ne. To shine nan Bakar Abu Zaid yake ba da waɗannan misalai. A wannan ƙarni na 14 ne aka karɓi wannan abin, sannan ya shiga cikin wuraren bautan Nasara, daga nan kuma ya shigo cikin tamsilin dini fi almadaris, a cikin makarantu, a makarantu aka fi yin su, wa ba'dul jama'atul islamiyya, da waɗansu jama'o'in musulunci. Sai shi yasa a cikin baka ya ce qultu mithl firqatil ikhwanil muslimina, kamar yan ikhwan su baro baro suke faɗi. Su Yusuf al-Qaradawi sun faɗa su suna cikin kurkuku, a nan suka fara tsara su riƙa yin diramomi wasu shagaltar da kansu daga zaman kurkuku. Su annabin Allah Yusuf duk ba sun yi zaman kurkuku ba, shagaltar da kansu suka yi da wasannin kwaikwayo ai da mutane a ciki. Amma dai wa'azi ya shagaltar da kanshi da shi. Ya mutane yan uwana na kurkuku, shin abin bauta daban-daban ya fi koko abin bauta guda ɗaya? Yana ta kawo musu abin tunani da wa'azi. Amma ko ku ce dan kuna kurkuku shikenan ku shagaltar da kanku da wasan kwaikwayo. Wasa akan wasa kenan.
Kuma abin ban takaici a kan kallon mutum banza ma ya shiga kurkuku ya yi ƙoƙari ya yaɗa da'awan shi nan, wannan ya ɓatar da mutane a ciki.
Ƙwarai haka suke.
Shi na wannan Zakzakin da yawa ya mai da mutane yan shi'a lokacin da ya zauna a Kaduna nan. Cikin prison ɗin yake da'awa.
Ai da wanda ya zaman kurkuku zai fahimci haka, kowa talla yake. Ina jin lokacin da ni na shiga kurkuku guda biyu ne ko? Guda biyu. Guda biyu. Na farko, kowane matashi shi shan taba a wurin shi ya zamo kamar wato menene zan ce, yadda dai ɗan adam ke shan ruwa. Don haka wannan jama'an suna min tayin tabansu, wannan suna min tayin tabansu, wannan suna min tayin tabansu. Sai wani ya yi tambaya, wai shi wannan ba gane ba, wai shi bishin taba ne ne? An ba shi taba ya ce a'a. Irin kwakwalwar shi bata kama ba. Bata kama ba, an baka taba ka ce a'a kuma. Sai wani ya zo ya ce shi ne zai zamo abokina, amma zai gabatar min da kowa a cikin wurin nan. Wannan shi ɓarawon motoci ne, shi daga ko'ina ya ƙware wurin satan mota, ya kai ta wuri kaza, ya kai ta Libya, ya kai ta ƙasashe daban-daban, ya sana shi. Shi kuma wannan ɗan ƙwaya ne, yana sayar da gas amma kuma yana sayar da ƙwaya a ƙarƙashin ƙasa. Wato kowa da irin nashi laifin, har da 'yan kisan kai da 'yan kaza, duk kowa da ga nashi. Ni kuma menene nawa? Eh, bi ma'ana abin ya zama burgewa. Gida ne na criminals. Kowa ya bayyana irin ta'addancin shi. A nan suke haɗa jama'ansu. Wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, sai a kulla, sai aka karɓi lambobin waya. Wallahi a ido na ɗan sanda yake karɓan ƙwaya daga hannun cikin kurkuku kuma ya sha. Nan take ma karɓa ya sha, abokan juna ne. Allahul musta'an kawai. Kurkuku wato menene za a ce? Makaranta ce bila shakka. Ibn Taymiyyah da ya shiga gaba ɗaya ya canza mutanen suka zamo makaranta.
Dukka ya samar da mutanen makaranta. Ai labarin da ya kai mai Ibn Qayyim kenan, cewa ga wani malami ya zo zaman bursuna a ƙasar nan tamu, duk ya zama da wurin makaranta. Sai aka ga daga an zo kasuwa duk an siya takaddu, takaddu ne wanda ake rubutu a kai. Ina an kai kurkuku, kullum an si an kai kurkuku. Abin yana ba mutane mamaki, yaya za a ce ana siya takardu ana zuwa kurkuku? Mutanen kuma kurkukun ne ke siya, su suke haɗa kuɗin su su siya, saboda ana karatu, ana yi, ana darasi, ana imla'i, ana rubutu. Ai bai Ibn Taymiyya bai ƙara yi min kima ba sai lokacin da nake tsare. Ina ta tuna zamanin shi ne da yadda shi yake. Na fahimci imani ba iri ɗaya ba ne, imani hawa hawa ne. Imani ba iri ɗaya ba ne. Imanin Ibn Qayyim babba ne, Ibn Taymiyya afwan. Imanin Ibn Taymiyya babba ne ƙwarai. Ni babban abin da ya fi damu na ɓacin rai da haushin zalunci. Zalunci a bayyane tsiraran shi, an kasa sa hannu a ce ga laifinka gashi. Ba a kai ka kotu ba, ba a yi komai ba, kawai an tsare ka. Kawai da shi ke. Da dalilin da ƙwaƙwalwa ba ma dalili ma da za a iya gaya ma makaci. To ɓacin ran nan da haushi ni duk shi ya fi damuna. To shi ko Ibn Taymiyyah ko a jikin shi. Dama an san duniya gida ne da zalunci ya katutu. Dan ya ce ba za a yi tawassuli da manzon Allah ba sallallahu alaihi shine sai a kama shi a kulle. An zo belin shi zai ci shi sarki ya ce ni ban da matsala da shi ko yanzu ya tashi ya fita. Amma rikicin shi shi da malamai ne yan uwan shi. Wato malaman suka ce a kulle shi. Masu carbin nan. A kulle shi yana kawo musu fitina. Ko yanzu suka sulhunta da yan uwan shi malamai sai a buɗe shi. In an kira shi aka tambaye shi sai ya ce a aƙidar shi ingantacciya ce babu janyewa. Yana nan a kai. Ka ji ko? Sai a koma da shi a je a kulle. Khairan insha Allah haka duniya take tafiya. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan. Shi yasa Fauzan ya ce wanda ya tuba daga zunubi to ran shi zai riƙa ɓaci in ya ji an ambaci zunubin, kamar wanda yake tuna ranakun zaman shi a kurkuku ne. Ranakun zaman shi a kurkuku. To haka nan zai ta tunawa. Ina jin nawa ga wata ne? Ga watan 11, ina jin sha ko biyu ne ga watan 11. Biyu ne ga watan 11 ya kusa. Zan gayyace ku ranar bakin ciki. Kowa ya sa bakin kaya. Kowa ya sa bakin kaya, za a zo za a yi lecture. Dai ranar 2 da 11 in ya zo sai a yi wannan taro. Ko ba za ku zo wai na gayyace ku? Ba kwa so na ashe. Na gayyace ku ku zo ku taya ni bakin ciki ba kwa zo ba.
Ya zama alkhairi insha Allah.
Kun yi aiki da usul kenan, shi yasa ba za ku zo ba. Amma ba ku yi aiki da atifa ba. In kun yi aiki da atifa za ku zo mana. Amma kun yi aiki da usul na ilimi, shi yasa ba za ku zo ba. To shi ne 'yan shi'a suka ce duk ranar tunawa da kashe Husaini in ya zo sai a sa baƙaƙen kaya a fito a baƙin ciki. Amma ba mu da dalili daga Ƙur'ani ko hadisi, sai atifa. Atifa kawai. Su da yake ba usul sai suka je. Sai suka je suka riƙa yin wannan bikin. Allah ka bar mu akan sunna. Ka hana mu bid'a. Ko ta wane gefe ya Allah ka haramta mana bid'a. Bid'a daɗi gare ta wurin masifa. Daɗi gare ta. Shedan yana musharaka to.
Sai ya sa musu daɗin da babu. Kamar da kasan ɗan ƙwaya ko ɗan wiwi in ya sha zai ta jin daɗin da babu.